Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Labarinsu kashi na 35. Daga Zaid har Aliyu, Allah ne kaɗai ya san kalar farin cikin da suke ciki. Bayan shuɗewar tarin shekaru, yau sai ga su a tare da juna. Me ya fi wannan daɗi? Ba su ɓoye wa juna komai ba, wani zancen su yi dariya, wani kuma su matse ƙwalla. Kuma cikin hirar tasu ne, Zaid yake sanar da Aliyu cewar ya haɗu da dangin mamma, kuma su ne ma suka aura masa matarsa. Dan ita ce 'yar Anta Maryam da mamma ke ba su labarinta. Sosai suka tattauna kan matsalolin da suka faru da su da kuma nasarorin da kowannensu ya a rayuwa. Ni dama na san baka mutu ba, don ce mana aka yi ka gudu, ba cewa aka yi ka mutu ba. Kawai dai na haƙura na fawwala a Allah ne, don na san ko ba daɗe ko ba jima, idan har Allah ya hukunta haɗuwar mu, za mu haɗu da juna. Zai da ya ci gaba da kallon ƙanin nasa cike da alfahari. Ji yake kamar ya buɗe cikinsa ya saka shi ya kulle, gudun kada wani abu ya ƙara zuwa ya shiga tsakaninsu. Ƙofar ɗakin aka turo, Michelle da Rabi suka bayyana a bayan ƙofar. Daga Zaid ɗin har Aliyu suka jiyo suna kallon bakin ƙofar. Michelle na arba da kuliya, zaune da rai, wata ƙwalla ta silalo daga idanta. Bata sanya aka yi ba, amma ita dai ta san kowa da ke ɗakin ya ɓace a idanta. Ba ta ganin kowa sai Aliyu da ke zaune a bakin gadonsa, sanye cikin wasu bulo ɗin riga da wando, hannunsa na dama sakale a cikin armslink, ya kafe ta da idanuwansa yana kallo. Da haka ta taka da gudu ta yi kansa, kuma tana zuwa kusa da shi ta faɗa jikinsa ta rungume mijinta. Kuliya ya ɗan cije leɓensa na ƙasa saboda zafin famun da Michelle ta masa, amma haka ya ɗago da hannunsa na hagu ya ɗora kan gashinta da ke cikin hijab. Abu Aswad, Abu Aswad ina, Abu Aswad, dama na san ba za ka mutu ka bar ni ba. Faɗi take tana ƙara ƙanƙame shi, hakan ya sa Zaid miƙewa daga bakin gadon ya ja hannun Rabi zuwa waje, tare da rufo musu ƙofa. Michelle ta ɗago da kanta daga ƙirjin kuliya, ta shiga dudduba jikinsa, hawaye duk ya jiƙa mata fuska. Ya ɗago hannunsa ya kama fuskarta. Abu Aswad ina, my teddy bear, Kuliya ya furta a hankali yana share mata hawayen. Dama ai na faɗa maka cewar ba za ka mutu ka bar ni ba. Ya kara fuskarsa a daidai ta yana faɗin, "I love you, Mishalin Aliyu. I love you to the moon and back. I love you, my boo. My last love, my babe, my other half, my treasure, my honey, bon." Kafin a hankali ya haɗe bakinsa da nata. Suka shiga musayar yawu. Kana ya sake ta yana zaune da ita a gefensa. Sai kuma ya kalle ta sosai. Idan ta wani ƙyallin murna yake na ganin ya samu sauƙi. Kin yi kyau, waye baki hijabi kika sa? Sai ta kalli hijabin jikin nata tana faɗin, an ta da wuya ce ta bani. Ya miki kyau sosai. Ta matsa kusa da shi kamar mai shirin koma cikinsa. Ta makalkale hannunsa na hagu. Abu Aswad, jiya fa na ɗauka cewar ka mutu. Na yi tunanin ka mutu ka bar ni. Na ɗauka cewa wani maraicin zan sake shiga. Kuli ya yi murmushi yana sumbata kanta. Insha Allah zan ci gaba da zama da ke har zuwa lokacin da zaki kawo mana bebinmu. Sai ta ɗago kanta ta kalli fuskarsa. Kenan zan samu bebi? Sai ya dariya. Haka nake zato. Ina da yaƙinin cewa mun kusa samun bebi soon. Sai ita ma ta yi dariya tana kwanta da kanta a kafaɗarsa. Ka san sunan wa za a saka masa? Dariya ya shi ma har jikinsa na jijjiga a tare. Wai an tabbatar ne? Ta ɗago tana faɗin, me ɗin? Bebin mana. An tabbatar kina ɗauke da shi? Nan take ta haɗe rai tana kai masa duka a damtsan hannunsa. Ouch, teddy bear, irin wannan duka haka? Ta turo baki tana faɗin, to ba kai ne ba ka ce wai mun samu bebi? Kuma sai ka da kana ma wani ƙauli da ba'adi? Ta faɗi idan tana ciccikowa da ƙwalla. Dan ita har ga Allah ta riga da ta yarda cewar ta kusa samun bebin. Ya riga ya saka mata rai, kuma sai ya zo ya ce mata ba haka ba? Wasa fa nake miki, amma idan kina so ai sai a ƙara. Ta san me yake nufi da sai a ƙara. Don haka ta ƙara ɗaka masa wani dukan, wannan karan a cinyarsa. Ya dafe wurin yana dariya. Ki yi haƙuri, kin ga fa ni ba ni da lafiya. Ya kamata a ce an raga min ai. Michelle ta share ƙwallo da ta silalo mata, don ita ta mamanta ba shi da lafiyar. To ka yi haƙuri. Ke, ta kalle shi. Me yasa kika yi laushi ne? Abu kaɗan sai ki masa kuka bayan na san ba haka kike ba? Ya tambaya, jan ɗazan da ta yi magana muryarta ta fito a raunane. To ba girma nake ba? Iye, lallai girma. Su Mishalin Aliyu an fara girma.
Sai ta yi dariya tana rufe fuskarta da tafukan hannayenta. Shi ma sai ya dariya. A lokacin kuma aka turo ƙofar ɗakin. Anna ta shigo. Hakan ya sa su duka suka kalle ta. Zaid yana fitowa da Rabi'a ba su tsaya ko ina ba, sai wani ɗaki da ke kusa da wanda aka kwantar da Aliyu. Kasancewar ɗakin babu kowa, suna shiga ya tura ƙofar ɗakin ya rufe, sannan ya jingina bayansa a jikin ƙofar, yana miƙa Rabi'a da ke tsaye hannunsa. Kamawa ta yi, shi kuma ya ja ta ta faɗo kan jikinsa. Ya saka hannayensa duka biyu ya rungume ta. Ta ɗago daga jikinsa tana faɗin, kaje da kayan jikinka suke warin gumi? Jikin nasa ya shinshina yana faɗin, to ya zan yi da rayuwa? Larura ta sa na koma ƙazami. Kwana ɗaya ban yi wanka ba fa, ga miyau a na biyu. Ta ɗan yi dariya tana mayar masa da can ɗin wuyansa ƙasar rigar jikinsa. Roda ta ce na faɗa maka ita ta wuce gida, za ta je ta shirya, wai ku haɗu a kotu. Uf, kin ga wallahi na sha'afa na manta, ya faɗi yana dafe kansa. Abubuwan nawa ne da yawa, kin ga kuma ko su kawo Abdullahi ban kira ba, don kin san ya kamata na sanar da su halin da ake ciki. Ta gyaɗa kai. Haka ne, abin da ya fi kawai yanzu ka koma gida ka je ka yi wanka, ka sauya kaya, sai ka wuce kotun. Kuma ga abinci nan na ma kawo maka. Kansa ya girgiza. Ba na jin zan iya tafiya na bar Aliyu shi kaɗai. Wa ya faɗa maka cewar Aliyu shi kaɗai ne? Akwai ni, ga kuma Michelle. Idan kuma wata buƙata ta taso da dole sai an buƙace ni fa. Da yadda Allah haka da babu wata matsala da za ta faru. Kin tabbata? Ta gyaɗa masa kai. Sai da ya ƙara janta jikinsa ya rungume, sannan suka fita a tare. Ganin wata mata daban zaune a ɗakin kusa da Aliyu ya ba su mamaki. Ƙaraso Zaid, wannan ita ce Anna. Cewar Aliyu yana nuna masa matar da ke share ƙwalla. Anna ta jiyo tana kallon mai kama da ɗanta. Zo nan, ai kai ma ɗana ne. Anna ta faɗi tana miƙa masa hannu. Zaid ya ƙarasa kusa da ita ya zauna. Suka saka ta a tsakiya. Idan ta juya ta kalli Zaid, sai ta juya ta kalli Aliyu. Kafin idan ta ya sauka akan Rabu da ke tsaye kusa da Michelle. Wannan ita ce matar taka kai ma? Zaid ya gyaɗa mata kai. Zaid ya ɗan jima a ɗakin kafin ya musu sallama bayan ya faɗa musu uzurin da zai je. Har ya kama hanya barin ɗakin, magana Aliyu ta dakatar da shi. A dawo lafiya Zaid. Sai da ya juyo ya kalle shi kafin ya gyaɗa kansa yana fita. Rabi ta bi bayansa suka fita tare har zuwa jikin motarsa. Bayan ya shiga, ya buɗe ƙofar da ke ɓangaren inda Rabi ke tsaye ya mata alama ta shigo. Ta shiga ta zauna. Ban sani ba ko zan jima ban dawo ba, saboda ana gama shari'a za mu wuce na kai Roda karɓar musulunci. Sai ta gyaɗa kanta tana ci gaba da kallonsa. Me kike so na kawo miki yau? Ba na buƙatar komai, kawai kai nake so. Sai ya ɗage mata gira ɗaya yana faɗin, ni da kaina? Ta yi dariya tana gyaɗa masa kai. In dai ni ne kin samu amma tana, an zan kawo miki kifi, ko shi ɗin ma ba kya so. Ta girgiza kanta. Ina so. Zai da ɗaga kafaɗa cikin faɗin, to sai na dawo. Kuma tafiya zaki ba tare da kin? Ture shi tai tana dariya. Zaid ho, ba ka jin magana wallahi. To ni ki mun. Sai ta jiyo tana kama fuskarsa kafin a hankali ta kisin ɗinsa. Shi kenan? Ta faɗi tana ja da baya. Sai ta fita daga mota ta rufo masa ƙofa. A je a yi wanka, a ƙazan ƙazan. Ta faɗi tana leƙo da kanta. Lalle kin ci tuwo a kaina a dawiya, amma zan rama. Ta bar wurin tana dariya, shi kuma ya tada mota yana ƙara sansanar jikinsa. Wanka daɗi, wani bai san daɗin wanka ba. Ya waƙar yana juya kan mota. Anna da Rabi ne suke tafe, bayan da suka dawo daga wani shago da suka je siyan ruwa. Duk yadda Rabin ta so Anna ta zauna kan ita za ta je, fur Anna ta ƙi yadda, ta ce sai dai su je tare, don ita tausayin Rabin take. A kallon farko da ta mata ta gane cewar tana ɗauke da ciki, shi yasa take tunanin kamar ba za ta iya ɗaukar ruwan ba. Amma sai gashi bayan da suka siyo ruwan ma bata bar Anna ta ɗauka ba. Ba tare da Rabi ta ankara ba, ta jijuwa ta ɗebe ta. Ta yi baya luwu za ta faɗi, leda robobin ruwan da ke hannunta ta faɗi ƙasa. Anna ta yi saurin kamo ta. Sannu, kin gani ko? Shi yasa na ce miki bari na ɗauka. Macen da ke cikin hali irin naki ba a barinta tana ɗauka abu mai nauyi. Cikin rashin fahimta Rabi'a ta ce babu komai fa Anna, wallahi ƙalau nake. Anna ta ɗauki leda tana dariya. Haba ‘yan nan, ai mace mai ciki ba a raba ta da laulayi. Wani shaftareren yanki na zuciyar Rabi'a yanke ya faɗo ƙasa. Wani ɗan ƙwarya-ƙwaryar bom ya fashe a ƙirjinta. Ta sandare a wurin ta kasa motsa ko da ƙafarta. Sai idanuwan da ta zaro tana duban Anna. Ciki fa, wai ita? Ita Rabi'a take da ciki?
Gana haka yasa Anna fahimtar cewa bata ma san cewa tana ɗauke da cikin ba. Baki sani ba kenan? Kamar wata sokuwa haka ta gyaɗa kanta. Zaune take akan ɗaya daga cikin kujerun da ke wani corridor. Har zuwa yanzu ta kasa yarda da abin da ta ji. Wai ita ce ke da ciki. To garin yaya? Daga sau ɗaya? Kunya kanta da ta kama ta ce ta sa ta kasa ƙarasawa. Ta yi jigum tana jiran fitowar result ɗin gwajin da aka mata. Wata nurse ta fito daga ɗakin da take fuskanta, ta shiga kiran sunayen matan da ke zaune a wurin. Da haka har aka iso kanta. Ta karɓi nata result ɗin tana komawa baya tare da zama a inda ta tashi. Hannunta har rawa yake gurin buɗe takardar. Tare manyan rubutun da takardar ke kunshe da su suke sanar mata cewa tana ɗauke da ciki na sati 4. Ta sunkuya da kanta ƙasa tana shafa cikinta. A lokacin kuma ƙwalla ta zubo mata. Yanzu kenan ciki gare ta? Cikin kuma ba na kowa ba? Na Zaid? Zaid. Bayan hujjoji da aka gabatar a gaban kotu, kotu ta yanke wa Alhaji Bala hukuncin ɗaurin rai da rai. Sauran abokan harƙallarsa kuma, ciki har da Garuje, an yanke musu hukunci daidai da nasa. Usman da sauran abokansa kuma an yanke musu shekara 20 a gidan kaso. Kuma da haka shari'ar ta zo ƙarshe. Bayan shuɗewar wasu shekaru, sai a yau ne Roda ta samu adalci kan abin da aka aikata mata. Ba ma ita kaɗai ba, hatta da Rabi a yau ne aka sama mata ‘yanci. Daga kotun kai tsaye zai ya wuce da Roda masallacin da ya magana da limaminsa, don shi yake so ya ba Roda kalmata shahada. Number 86, Garkitu, Abuja, ƙarfe 8. Rabi da Zaid ne zaune a falo suna kallo a TV. Roda kuma na ɗakin da Rabi ta ware mata, don yau a gidan za ta kwana. Amma ta na manta da kifinki a mota, bari na je na ɗauko miki. Cewar Zaid yana miƙewa tare da barin falon. Rabi ta sunkuya da kanta ta kalli cikinta. Tun bayan dawowa ta gida take ta neman hanyar da za ta faɗa Zaid wannan kyakkyawan labari, amma ta rasa ta inda za ta fara. Kallo ta ci gaba da binsa da shi har ya dawo hannunsa riƙe da leda. Ya buɗe ledar. Kamshin kayan haɗin da aka yi amfani da su gurin haɗin kifin ya bugi hancinta. Hakan ya sa ta ji amai ya zo mata. Ba shiri ta miƙe da gudu ta nufi ɗakinta. Baki sake Zaid yake binta da kallo, kafin shi ma ya miƙe ya nufi ɗakin da ya ga ta shiga. Ko da ya isa ɗakin sai ya tarar da ita ta faɗa bayi, ta kuma kulle ƙofar bayin. Maganar duniya mata amma ta ƙi amsa shi. Hakan ya sa ya jiyo. Yana shirin barin ɗakin idan sai ya sauka akan wata takarda a ji akan hijabinta. Da haka sai ya fasa fitar. Ya da ya ɗauki takarda ya shiga karantawa. Sai da Rabi ta gama aman nata ta wanke bakinta sannan ta fito. Dam, gabanta ya buga. Ganin zai tsaya a tsakar ɗakin hannunsa riƙe da takardar da ta manta bata ɓoye ba. Kuma ma ba wannan ne ya ɗaga mata hankali ba. Wani irin kallo da ta ga yana mata, shi ya haɗe kayan cikinta waje guda. Da kyar ta haɗe yawu ta fara taka ta nufe shi. Adawiya, meye wannan? Ya tambaya yana nuna mata takardar. Sai da cikin Rabi'a ya matsa, jin yadda aman muryarsa ya fito a kausashe. Ba magana nake miki ba? Ya faɗa cikin tsawa, yana ƙoƙarin saka ƙaton dutse don danne ɓacin ran da ke son taso masa. Abin ya bala'in ɓata masa rai. A matsayinsa na uban ɗan cikinta, kamata ya ce ta sanar da shi, amma me yasa za ta ɓoye masa? Sosai Rabi ta tsorata, ganin yadda ya buɗe limsassun idanunsa a kanta. Hakan wani abu ne da bata taɓa gani ba a tare da shi. Nan take ta fara in'ina. Ko ba ni ne uban cikin jikinki ba, ya kamata a ce na sani. Ballantana na san da cewa ni ne ubansa. Me yasa zaki ɓoye min? A wannan karan kan ita ma Rabi ranta ya fara ɓaci. Da haka ta ce, me ya laifi na anan? Ni kaina ban san cewa ina ɗauke da shi ba. Sai bayan da Anna ta ankarar da ni. Hakan yasa na je na yi gwaji a yau ɗin nan. Kuma shi ma gwajin ya tabbatar da ina ɗauke da juna biyu. Tun bayan dawowarka nake ta neman hanyar da zan faɗa maka, amma na rasa. Shi ne ne laifi? A'a kam, baki laifi ba. Tun ɗazu na dawo gida. Me yasa da na dawo baki faɗa min ba? Ya ishe ni haka Zaid. Ta faɗi ita ma a tsawace tana kallon cikin idonsa. Wai a kaina aka fara ciki? Na ce maka ƙoƙarin gano hanyar da ta dace na faɗa maka nake, amma sai ka hauni da faɗa? Na ga dai ba wata 9 cikin yi ba ba tare da na sanar maka ba. Ya yi kyau Adawiya. Yau kanki tsaye kike kiran sunana akan wannan cikin. Kike gaya min duk magana da ta zo bakin ki ko? Ki riƙe abinki na bar miki. Daga haka ya juya ya fice daga ɗakin ba tare da ya aje mata takardar ba. Rabi ta zame ƙasa ta fashe da kuka. Me yasa ma za ta bari harshe ɗan ya shiga tsakaninsu? Kuma ai shi ma yana da laifi. Me na saurin fusata akan haka? Tun bayan aurensu ba su taɓa faɗa ba sai yau. Hankalinta ba ƙaramin tashi yayi ba, har ta kwanta bata daina kuka ba. Bacci ma a ranar sai ya gagare ta. Ta rasa inda za ta sa kanta.
Musamman idan ta tana da yadda ta ɗaga masa murya, abin sai ya soke ta a zuciya. Ganin zama cikin kukan ba zai fishe ta ba, ya sa ta miƙe salin alin ta nufi ɗakinsa. Ta tura ƙofa a hankali ta saka kai ciki. A kunne ta samu wutar ɗakin, shi kuma yana zaune daga kan gado, ya zuro ƙafafunsa ƙasan gadon. Kuma duk da ya ba a ƙofar baya, tana iya ganin yadda ya tagumi. Wani kuka mai ƙarfi ya ƙwace mata, dan gani take kamar ita ce silar rashin kwanciya baccin nasa. Da gudu ta hau kan gadon, ta shiga rarrafe a kan gadon, har ta isa inda yake. Tana isa dab da shi ta zura hannayenta ta bayansa, suka kewayo ta gaba. Ta kwanta da kanta a bayansa tana fashewa da kuka. Zai dai rintsa idonsa, zuciyarsa na masa zugi. Yanzu haka zaman da ya na nadama ne, sai bayan da ya zo kwanciya ga rashin kyautawarsa akan abin da ya mata. Bai kamata a ce ya ɗaga mata murya haka ba, kuma bai kamata a ce ya fusata daga ganin takarda ba. Zaman da ya anan yana ta tsara yadda za a je ba ta haƙuri ne gobe da safe. Sai gashi kuma ita ta zo da kanta don ta ba shi haƙurin. Ka yi haƙuri Raj, na tuba. Da ƙarfi ya sauke ajiyar zuciya, sannan ya saka hannayensa akan nata yana raba su daga riƙon da ta yi masa. Sannan a hankali ya sako da ita daga kan gadon, ta dawo gabansa ta tsaya. Ya ɗan ɗaga kansa ya kalle ta, fuskan nan sharkaf da hawaye. Sai ya raba cinyarsa biyu, ya zauna da ita akan ta dama. Tana zama akan cinyar tasa ta ƙara shigewa cikin jikinsa, tana nanata masa kalaman ban haƙuri. Shi ma ya rungume ta, ƙaunarta da santa na ƙara shiga cikin zuciyarsa. Ya isa haka Adawiya, ko tsakanin harshe da haƙori ana samun saɓani. Wannan karan shaiɗan ya yi nasara a kanmu, don haka sai mu kiyaye nan gaba. Ta gyaɗa masa kai tana shanye kukan nata. I'm sorry too. Na faɗa miki maganganu masu zafi. Ta girgiza kanta tana ɗagowa daga jikinsa. Ya kai hannunsa kan cikin nata, yana jin santa da kuma abin da ke cikinta na ƙara kama shi. Ina son ki amma na. Wannan babbar kyauta taki tafi mun komai a yanzu. Ƙara kwanciya ta a jikinsa tana lamshe ido. Allah alhamdulillah, ya faɗi yana ƙara matse ta a jikinsa. Ina son ki amma matan Zaid. Ina son ka Kayali. Wato yana nufin zaɓi na. Sai ya ɗan kalle ta kaɗan. Dama ke kika zaɓe ni? Ca nake ai ƙaddara ce ta zaɓa miki ni. Da sauri ta miƙe daga jikinsa tana shirin saka masa kuka. Sai ya dariya na ƙara kwantar da ita. Ki yi haƙuri. Gaskiya ne mai sa'a ne a mata. A karan farko? Kanta ta ƙara cusa a cikin ƙirjinsa don tsabar kunya. Diya ba ka da kunya. Muryarta ta fito daga ƙasan ƙirjinsa. Ya yi dariya. Wallahi jina nake kamar wani sabon mutum. Ji nake kamar yau aka haifo ni. Duka burika na ɗaya bayan ɗaya suna cika. Ya faɗi a saitin kunnenta. Sai ta ƙara narkewa a jikinsa tana limshe ido, don wani bacci take ji na shirin kama ta. Kuliya. Kwance yake akan gadon marasa lafiya na asibiti yayin da Michelle ke kwance a gefensa. Kallon fuskarta kawai yake, yana tuna yadda ta yi mursisi kan ita ba za ta tafi gida ba, dan ita tare da shi za ta kwana. Baccinta take hankali kwance kamar tsimma a cikin randa. Ya juya yana kallon windo saboda wata iska mai daɗi da ke shigowa ta winda. A yanzu komai na rayuwarsa ya hau seti. Baya jin akwai wani buri nasa da ya rage bai cika ba. Komai ya setu, komai ya hau kan hanya. Ya samu dangi, ɗan uwa, uwa, mata, gashi har da surika. Shi ko me zai in ba ya gode wa Allahnsa ba? Daga nan kuma sai ya shiga tsara abubuwan da zai yi idan ya bar asibitin. Dan ba zai yi shiru akan abin da aka masa ba, kuma ya san ko su waye suka yi masa haka. Dan kes ɗinsa shine aiki na ƙarshe da yi. Haka Aliyu ya ci gaba da samun kulawar likitoci a asibiti har zuwa lokacin da ya samu sauƙi. A cikin jinyar da ya yi, ‘yan uwansa na Haɗeja duka sun zo sun duba shi. Ba ƙaramin daɗi suka ji ba sanda suka gan shi, kuma shi ma ya ji daɗin ganin su sosai. Bayan ya warke ne suka ɗunguma zuwa Haɗeja su duka domin bikin Roda, wadda ta zaɓi sunan Rauda a yanzu. Dan bayan da ta karɓi musulunci aka tambaye ta sunan da take so, sai ta ce zai da ya zaɓa mata. Shi da kansa ya ce ta karɓi sunan Rauda, dan yana kama da sunanta na da, kuma ma'anar sunan ma mai kyau ce. Haka aka sha bikin amarya Rauda da angonta Zakar, wanda suka ci gaba da zama a Haɗeja, kasancewar shi Zakar ɗin a Haɗejan yake aiki. Bayan shekaru 5, namba 275 a Sokoro, Abuja. Anna ce zaune akan kujerar dining, suna magana da Aliyu da ke zaune akan kujerar da ke fuskantar ta. Michelle ta fito daga kicin, hannunta riƙe da tray, wanda ta ciko shi da wasu warmers. Ga tulelen cikinta tana tura shi gaba. Sannan Hafsa, kai Aliyu ka tashi ka taimaka mata mana, cewar Anna. Aliyu ya miƙe tsaye yana nufarta. Taren hannunta ya karɓa, sannan ya ƙaraso ya aje shi akan dining. Ya koma inda Michelle take, ya kamo hannunta.
Tana taka a hankali har suka iso dining ɗin. Ya zauna da ita a kusa da Anna yana jera mata sannu. Ita kuma banda gyaɗa masa kai babu abin da take. "Sai da na ce miki ki bar girkin nan amma kika ki," Anna ta faɗi tana dubanta. Ita dai bata iya cewa komai ba, dan tun bayan samun ciki nata ta koma miskila, san ba ta son yawan magana. Ƙofar falon aka turo, Zai da ya je ɗaukar Raba a NFF, wato Nigeria Football Federation Center, ya shigo. Sannan ita ma Rabin ta shigo tana biye da shi. Sanye take da wata kimono wadda ta saka jesin Super Falcons a ƙasarta. Kasancewar yanzu haka suna training akan gasar WACON, wato Women African Cup of Nation, wanda za a buga nan da sati mai zuwa. Don zuwa yanzu Rabi ta zama ɗaya daga cikin 'yan ƙwallon da ake ji da su a Najeriya. A takaicen takaicewa ma, a halin yanzu ita ce ke riƙe da wannan kambun na Best African Women Player. Duye da ƙungiyoyi da dama suke siyan ta taƙi, don ta ce ba za ta taɓa barin ƙasarta ta koma wata ƙasar ba, saboda mijinta da kuma ɗanta. "Maman Jiniyo, har an dawo?" Cewar Kuliya da ke zuba Michelle ruwa a kwaf. "Wallahi na dawo, Papi. Wai Michelle, ke kika girkin nan?" Rabin ta ƙara shi tana kallon kayan abincin da ke zuba a kan dining. "Sai da na hana ta, amma haka ta silale ta shiga kicin ɗin ba tare da na sani ba," cewar Anna. Michelle ta karɓi ruwan da Kuliya ke miƙa mata ba tare da ta ce musu komai ba. "Ina Jiniyo?" Rabi ta tambaya, sakamakon rashin ganinsa a gurin. "Jiniyo! Jiniyo!" Haka ta shiga kwala masa kira tana baza idanta, don ganin ta inda zai bullo. Can sai ga wani kyakkyawan yaro da ke tsantsar kama da Kuliya ya sauko daga kan stairs, hannunsa riƙe da iPad. Rabi ta bi shi da kallo tana jinjina kai. Wato yana jinta, amsawa ce ba zai iya ba. Ita har mamakin lamarin Jiniyo take. Ko da ɗiso babu abin da ya baro a halayyar Kuliya. "Papi, na faɗi," cewar Jiniyo ɗin yana miƙa Kuliya iPad ɗin hannunsa. Kuliya ya karɓa yana kallon yaron. Aliyu Zaid Aliyu kenan, aka Jiniyo, aka Kuliya, aka Aza, duk sunansa ne. Ɗan auta a wurin kawunsa, kakarsa, mamansa, dadinsa, pafinsa da kuma nininsa. Zai da ya ja kujera ya zauna yana faɗin, "Wata rana sai na fasa iPad ɗin nan in ya so na ga ta tsiya. In ba wulaƙanci irin na Jiniyo ba, ya za a yi mamansa ta dawo daga training ta kira shi amma ya wuce wurin Aliyu yana faɗin wai ya faɗa a game?" Kuliya ya kalli Zai yana zaune da Jiniyo akan cinyarsa. "Ka fasa, ni kuma sai in sai masa sabuwa. Ina ruwanka da sha'aninmu? Mu babu ruwanmu da kowa, ehe." "Jiniyo, mama fa?" Rabi ta faɗi tana kallonsa. Ya juyo ya kalle ta da grey eyes ɗinsa da shi kaɗai ya gado a gurin Zaid, amma ta da buɗar idanunsa irin na Kuliya ne. Sai kuma ya sako daga kan cinyar Kuliya ya tako zuwa wurin Rabi. Ya ɗan mata wani guntun murmushi yana rungume kafafunta. "Tafi ka bani wuri, bana so. Haka ni ma fa suka haɗe min kai shi da Papi last week. Wai dan suna kallon fim ɗin Taradon King na zo na sauya. Shi kenan suka daina min magana. Sai jiya suka kula ni," cewar Michelle tana aje kofin hannunta. "Aiki na sati ɗaya suka yi miki ma. Ni da suka fi sati 2 ba sa kula ni? Ni kuma in ce me?" Cewar Anna cikin taɓe baki. "Sorry mama," cewar Jiniyo kamar wanda aka yi wa dole. Rabi ta dungure kansa tana faɗin, "Ka daina wannan miskilancin naka. Idan ka ce irin halin Papi za ka ɗauko, wahala za ka sha. Dan ma dai shi Pafin an yi nasarar samun Nini ta saita masa hanya. Kai ko sai dai ka ce jibga, don dukan ka zan fara." Shi dai bai ce mata komai ba, sai ƙasan kimono ɗinta da ya riƙe. "Nini, ashe ke kika saita ni?" Guli ya tambaya na kallon Michelle. Ita ko ta yi masa banza, dan ta san idan ta biye masa yanzu sai su zo suna cece ku ce. Ita ko yanzu a duniyar Allah nan magana ce abin da take mata wuya. Ba ta son yawan magana. "Sai ku zo mu fara cin abincin," cewar Anna. "Bari na je na yi wanka tukunna." Rabi ta faɗi tana ƙwace ƙasan kimonanta daga hannun Jiniyo kafin ta haye sama. Bayan wani ɗan lokaci Zaid ma ya miƙe ya bi ta. Guli ya ci gaba da tsokanar Michelle, amma ko cikanka bata ce masa ba. Har sai da Anna ta masa magana kafin ya shafa mata lafiya. Amma ta Raj, Zaid ya kira sunanta yayin da take tsaye a jikin madubi tana shafa mai. Ta jiyo ta kalle shi, shi ma kallonta yake yayin da yake tsaye a bayanta. "Kawai baka san ka girma ba ne?" Ta tambaya tana jiyowa. "Girman me? Na ɗaya ne fa da mu kawai. Ki bari sai mun tara kamar 'ya'ya 10 haka, sai ki ce min na girma. Amma ɗa ɗaya, ai yayi kaɗan ya sa na tsufa." Rabi ta yi murmushi tana shafa mai a wuyanta. "Saura kwana nawa ku tafi ne?" Ya tambaya yana zuge mata zip ɗin rigarta da bata zuge ba. Rabi na kallonsa ta cikin madubin gabanta ta furta, "One week." "Mun gode Allah, dan nan da kwana 3 biza mu na iya fitowa." Sai ta gyaɗa masa kai tana jiyowa. "Mu je ko?" Ya girgiza mata kai yana kama waist ɗinta.
Rabi ta ture shi tana faɗin, sa'an da na ƙasa suna jiran mu fa. Ya ƙara kamo ta yana faɗin, to ni ina ruwana. Daddy, Mama! Muryar Jiniyo ta kira daga wajen ɗakin. Rabi ta ƙara ture shi tana nufa ƙofa da sauri. Sai ta ga Jiniyo ɗin tsaye a waje yana kallon ta. Me ya faru? Anna ta ce wai ku yi sauri. Rabi ta jiyo ta kalli Zai tana watsa masa hararar wasa. Kafin ta jiyo ta tsuguna ta ɗauki Jiniyo ta sauka ƙasa. Zai da bi bayansu da kallo yana murmushi, sannan shi ma ya bi bayansu. Ya sauka aka fara cin abinci da shi. Labarin rayuwar sabon gidan da suka gina cike da so da ƙaunar juna da farin ciki kenan. Alhamdulillah. To alhamdulillah. Duka-duka da haka labarinsu ya zo ƙarshe, wanda ya ƙunshi labarin Rabi, Michelle, Zaid, Aliyu. Kuma kowa ya ji yadda labarinsu ya fara da kuma yadda ya haɗa su da juna da yadda ya ƙare. Darasin da ke ƙunshi a cikin wannan labarin shine a kiyayi yin fyaɗe. Kun ga yadda rayuwar fyaɗe ta kai su Zaid. Aka haike wa uwarsu, ta haife su, daga ƙarshe ta zo ta mutu cikin wahala, ‘ya'yanta suka zo suka taso a cikin wannan hali. Daga baya aka zo aka nemi a kwatanta wa Michelle, Allah ya tsallakar da ita. Rabi ko sai da ƙaddara ta cika da ita. To, masu yin wannan ɗabi'a, Allah ya ganar da su, ya shirye su ya sa su bari. Idan kuma ba masu shiryuwa ba ne, Allah ya mana maganin su a duk inda suke. Saboda dai fyaɗe yana kashe rayuwar mace completely. Sai idan Allah ya taimake ta ya mata gatan namiji wanda zai maye mata gurbin uba, zai so ta ya ƙaunace ta, ya riƙe ta tsakani da Allah. Ga matan da aka yi wa fyaɗe, sadaukarwa ne a gare ku, kuma muna roƙon Allah ya sa wannan fyaɗe ya zamo kafara a gare ku. Sai mun haɗu da ku a wani labarin namu nan ba da jimawa ba. Taku har kullum abokiyar hira.